Mu ganau ne ba jiyau ba game da lalacewar tarbiyya a yau a ƙasar Hausa, kuma ana ɗora wannan laifi a kan shugabanni, malamai ko kuma iyaye. A cikin wannan takaitaccen jawabi za ku ji haƙiƙanin tushen wannan cuta da kuma yadda za a magance ta. Daga harshen ilimi.
Na taɓa zuwa wani taro, ina zato ko a ina kyautata zaton Audul a me suna wannan makaranta, commercial ne ko menene, a lokacin nan wani ɗan uwa yana karantarwa a wurin, aka gayyace mu kuma aka ce ana so mu taƙarizi. Lokacin da aka yi wannan ɗin nan ma ba a kai university ba gaskiya lokacin nan. To wasu malamai da wani shugaban ƙaramar hukuma na Wudil ɗin a lokacin, dan na ga a lokacin ko an ɗan cire Garko ne ba daɗewa. To aka yi da yi wannan taro, sai ana magana akan lalacewar tarbiyya, ana yi wa 'yan makaranta bayanin lalacewar tarbiyya. Malamai su tashi su ce laifin iyaye da malaman ne, wasu kuma su ce laifin gwamnati ne. Aka yi dai ta yi, laifin dai yana nan a tsakanin mutum uku: iyaye, malamai da ko shugabanni. To shikenan, sai mu masu takarizi muka ce, ni dai a ɓangare na ce a fahimta ta kamar hanyar da za mu magance rashin tarbiyya, saboda ba mu da wata matsala a ƙasar nan banda rashin tarbiyya. Duk cutar da muke gani, abin da ya da ita rashin tarbiyya. Ko me za ka taro, ka tara, ka tara, za ga ƙarshensa rashin tarbiyya ne. To kuma lalacewar tarbiyyar nan, abin mamaki, malaman musulunci gashi suna yin magana a wuraren taruka da yawa, ba su fahimci ma menene tushen lalacewar tarbiyyar nan ba. Sai na kawo wannan aya da na yi muku wannan tafsirin ta, kuma ga wani tafsirin zan muku na min ma'in dafiq, ita na amfani da ita, wanda kuma ita ce tushen lalacewar tarbiyya. Ma'ana saba mata da saba ma'anarta ne ya sa tarbiyya ta lalace. Ta ina? Iyaye ba su da laifi kuma su ne tushen laifi, amma malamai da shugabannin al'umma ba su da laifi wurin lalacewar tarbiyya. Iyaye su suke da laifi ko ba su da laifi? Ta yaya wuri ya shiru? Na ce aya Alkur'ani ta gaya mana fal yanzurul insanu mimma khuliq, khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min bayni sulbi wat tara'ib. Dukkanin ɗan adam da ya zo duniya, ubangijin da ya halicce shi ya gaya masa daga inda ya halicce shi shine ruwa mai bugun juna, kamar yadda ne muku tafsiri, kuma ga wani tafsirin. Wannan ruwa daga shi ake halittar kowa, in dai mai numfashi ne, mutum ko dabba ko kifi, daga wannan ruwa ne. In dai yana numfashi, to daga wannan ruwa aka halicce shi. To shi wannan ruwan, ga wani tafsirin kuma daban. Shi wannan ruwan daga ina yake shi kuma? Daman yana jikin ɗan adam ne ko yana jikin dabba kawai in ta yi jima'i zai fita, kuma baya karuwa baya raguwa, yana nan duk adadin jima'in da kai ruwan baya karewa? Ko ku a'a, akwai wani wato yanayi da ruwan ke karuwa kuma yake raguwa? To ittifaƙin a musulunce da kimiyya, wannan ruwa da ake kira maniyi yana karuwa ne, yana samuwa ne ta hanyar abincin da muke sha da ruwan da muke sha, kuma yana raguwa ne ta hanyar yadda muke fitar da shi. Amma yanayin yadda yake karuwa shine ruwa da abinci, nau'ikan abinci da muke ci. Yadda abinci ke ƙara mana energy, ake ƙara mana vitamins kaza, yake ƙara mana kaza, haka kuma ake warar abin da yake zuwa ya haifar da ruwan maniyyi din ya ƙaru. In ka ci, za a ciccire kowane ɓangare ya je ya aikinsa. Haka ake aikin a jikin mutum. To yanzu tunda daga wannan ruwa ake halittar kowa, duk wanda yake duniya daga wannan ruwa aka halicce shi, to zai zamto in dai mutumin kirki ne daga wannan ruwa ne, in mutumin banza ne daga wannan ruwa ne. Tarbiyya daga nan ta lalace. Ta ina? Ina gaya wa malamai a wannan hall ɗin a lokacin cewa ba su fahimci ma me matsalar tarbiyya ba. Ba kuma dan na sani nake wannan magana ba, dan Allah ya yaye min na sani, ba yi na ba ne. Kuma ko yanzu ake taruka za ku je, abin da suke faɗa kenan: tarbiyya ta lalace, laifin gwamnati, laifin malaman makaranta, laifin iyaye, kaza kaza. Kawai ba haka ba ne, laifin iyaye ne, amma ta ina?
Saboda haka sai na ce da su, yanzu mutum ne ya yi aure, ya auri matarsa, kuma shi ma'aikacin gwamnati ne ko ma'aikacin kamfani. A cikin ofa da aka ɗauke ka aiki aka ce kullum ƙarfe 8 ake so ka zo ka tashi ƙarfe 5. In kai kwana 30 za a biya ka naira kaza. Ka sa hannu ka ce ka yadda. Ya zamto kullum kana fita 8 ɗin ta ne maka wurin aiki, kuma baka tashi sai 5 in ba da larura ta wurin aikin ce ta baka dama ba. Duk tun da kake baka taɓa saɓawa ba, 8 ɗin nan kana wuri. In ka saɓa, wata larura ce wadda wurin aikin ya amince da ita, Allah ya amince da ita, shari'a ta amince da ita, ba da gangan ba. Amma inda ka kai sa hannu haka kake yi, kana zuwa 8 ka tashi ƙarfe 5. Idan wata ya cika aka baka kuɗinka, sunan wannan kuɗin haramun ko sunansa halal? Sunansa halal 100%. To ai da wannan kuɗin za ka shiga kasuwa ka sai man gyaɗa, ka sai manja, ka sai shinkafa, ka sai gero, ka sai masara, ka sai doya, ka sai duk abin da za a yi na kayan miya da nama. Yanzu idan aka dafa abinci da wannan kuɗin, shi ka ci, shi ka ci da matarka, halal ka ci ko haram? Halal ka sa a bakin matarka ko haram? To ai wannan halal da ka ci da wannan halal da ka ci da matarka shine ake fitar da maniyi daga cikinsa. Wannan shi haifar da maniyin cikin matarka, shi haifar da maniyin cikinka. Idan kuka haɗu kuka yi jima'i, ruwanka ya haɗu da ruwanta, ruwan halal ne ya haɗu da na haram ko ruwan haramun ne da haramun ya haɗu, ko kuwa dukkaninsu ruwan halal ne? Ruwan halal ne, tunda abincin da kuka ci aka haifar da wannan mani na halal ne. Ko a hanyar kasuwanci, haka ka tsarkake kasuwancinka, halal kawai kake ci. A mota kake tukawa, direban mota ne kai kake yi, halal ɗinka kawai kake ci. A'a, makanike ne kai, baka cin komai sai halal a cikin wannan makanikancin naka. Duk sana'ar da kake, iyakar halal kake ci, shi kake siyan abinci ka ci, ka sha, ka sha da matarka, ka ciyar da ita. Halal kuke ci ko haram? Idan halal kake ci, kake ci da matarka halal, daga wannan halal ake haifar da ruwayen da yake cikin ku na mane. In kun haɗu za ku yi jima'i, ruwan halal ne da na halal yake haɗuwa. Don Allah za ku fitar da ɗan haram in kun tashi haihuwa? A'a. To haka ɓangaren yake halal yake haram, shi ka ci, shi ka ci da matarka, idan kun zo kun haɗu za ku yi jima'i, wannan ruwa na haram yake haɗuwa da naka halal ya ka haram, da shi kuke haifar da wannan ya. Saboda haka yanzu kai ka taɓa ganin akuya ta haifi tinkiya, ko tinkiya ta haifi akuya, ko akuya ta haifi kifi? Tunda ruwan halali ne, 'ya'yan halal za ka haifa. Daga nan tarbiyya take. Abin da na gaya musu kenan. Kuma ɗaya ɓangare ɗaya na gaya musu, akwai ɗaya ɓangaren kamar yadda na ce muku ba ni da lokacin da zan faɗe shi. Idan ka ci haram, ka sha da haram, ko ka ci shubuha, ka sha da ba ta ka shubuha, in kuka haifi 'ya'ya, 'ya'yan shubuha ko 'ya'yan haramun ne, daga nan tarbiyya ta lalace. Daman can jini da nama da ruhinsa kafin ya sauko duniya na halal ne, saboda haka za ga ɗan halal ne. Ko ka kame da shi ɗan bara, ɗan banza, ɗan haramun tun daga maniyin da ka samar da shi, in ya zo duniya ya zama ɗan banza, me za ka yi na gyara tarbiyyarsa? Me gwamnati za ta yi ta gyara tarbiyyarsa? Me malamai za su iya su gyara tarbiyyarsa? Tun da daman tun halittarsa ka samar da shi haram ne.